Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Ai sanin yaushe ne duniya za ta ƙare yana wurin Allah, walakin aksaran nasu la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba sa sanin haka. Mecece aya ta gaba?
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Kul, ka gaya musu, la raina ba, wala darran, ban mallaki cutarwa ma raina ba. Wato da amfani da cutarwa annabi bayi da su. Wake mallakansu? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu alamul gaiba, da na kasance na san gaibi, lastaksartu min alkhairi, ai da na yawaita ma kaina alkhairi. Domin wanda ya san inda gaibi yake, ai zai je ya ɗebo alheri ya tara ma kansa. An ce so duka so ne, amma son kai yafi aiko. So duka so ne, amma son kai yafi. Shine abin da Allah ya gaya wa annabi, ka gaya musu, inda na san inda gaibi yake, da na shiga na ɗebo alkhairi. In na ɗebo alkhairin kuma, na san ina da masoya, amma in tara wa kaina shine farko. Lastaksartu min alkhairi, in na san inda gaibi yake, sai in ɗebo garkuwa in tara ma gefe na tukuna kafin in san wani. Wa ma masani su, don haka wata cuta ba ta taɓa ni. Kaga kenan ni da talauci mun yi ban kwana, ni da yunwa mun yi ban kwana, babu mai iya cutar da ni. To wannan duk ba aiki na ba ne. In ana illa nazirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ni ba komai ba ne face mai gargaɗi kuma mai albishir. In yi gargaɗi in baka ɗauki maganar Allah ba, wuta. In yi albishir in ka ɗauki maganar Allah, ka samu rahamarsa. Waye wanda ke amfana da wannan? Liqaumin yu'minuna, mutanen da ke imani da abin da Allah ya faɗa. Allah ka samu na ciki. Sai ya ce huwa allazi khalaqakum.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halicce ku ku mutane daga rai ɗaya, shine ran Annabi Adam alaihi salam. Waja'ala minha zawjaha, ya sanya matansa. Darasin da yake karantar da mu shine hadarin kyamatar shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Kiyayya ga shari'ar Allah maɗaukaki da kyamatanta yana da hadari ga musulmi. Alam tara ila alladhina yaz'umun.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Alam tara ila alladhina yaz'umuna. Allah maɗaukaki ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shin ko kaga waɗanda suke riyawa? Yaz'umuna, waɗanda suke riya cewa annahum amanu bima unzila ilayka, sun yi imani da littafin da aka saukar maka, shine Alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da wanda aka saukar kafin zuwanka. Suna riyawa saboda korafi suke, ba gaskiya ba ne. Me ya dalilin da yasa Allah maɗaukaki ya ce suna riyawa? Saboda cewarsu yuriduna an yatahakamu ila taguti. Saboda cewar Allah maɗaukaki, duk da haka, duk da cewa sun ce sun yi imani da littafin Alkur'ani, sun yi imani da littafan da Allah maɗaukaki ya saukar kafin zuwan Annabi Muhammad, duk da wannan imani, yuriduna an yatahakamu ila taguti, Suna nufin su kai ƙara ga ɗaguti. Wa qad umiru an yakfuru bihi, gashi an umurce su su kafirce ma ɗaguti a cikin Alqur'ani. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shi ku shaydan yana nufin ya batar da su bata mai nisa, domin waɗanda suka bar aiki da littafin da Allah maɗaukaki ya saukar musu, suka bar aiki da littafan da Allah maɗaukaki ya saukar ma annabawa kafin zuwan Annabi Muhammad, suka koma hukunci da doka na ɗaguti, babu shakka waɗannan suna bacewa, suna zama nesa da gaskiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza qila lahum ta'alu.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Me yasa Allah maɗaukaki ya ce yaz'umuna, suna riya cewa sun yi imani da Alqur'ani? Wannan dalili yasa Allah maɗaukaki yake bayani. Na ɗaya, abin da yasa aka ce ƙorafi ne, riyawa ne, ba gaskiya ba ne, saboda na farko yuriduna an yatahakamu ila taguti. Kaga wannan yana nuna maka imanin su na ƙasashe ne. Wa idza qila lahum, sannan na biyu, idan aka ce musu ta'alu ila ma anzalallah, ku zo mu riƙe abin da Allah maɗaukaki ya saukar ya zama shine littafin da za mu yi hukunci da shi, ya zama shine doka ta Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilar rasuli, ku zo mu koma ga manzon Allah, Alqur'ani ya mana hukunci, sunnar Manzon Allah ta zama jagora. Da zaran ka faɗi haka, ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, zaka ga munafikai suna kange mutane kar su iso gare ka, iyakar kangewa. Duk wata hanyar da za a bi a datse wannan da'awa sai an bi an datse ta, saboda ba a ƙaunar duniya ta koma tana aiki da littafin Allah da sun.
In za ka roka, kar ka roki kowa sai Allah. Idan sa'alta fas'alillah, ka ce Allah ka bani. In za ka dogara, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. In za ka ji tsoro, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ko in za ka yi istighatha, ka shiga bala'i da annoba, kana so ka fita, iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Taimako a wajen Allah ake nema. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Fi jasadihi, cikin jikinsa. Da haka wani sahabi ya tambayi manzo Allah, ya ce masa, "Ya Rasulullah, za a dawo mana da hankalinmu bayan mun shiga kabari?" Tambayar da sahabi ma annabi kenan. Idan mun an samu a kabari, tunda a lokacin da aka cire ranka ba labari, ba za ka sake sanin me ke tafiya ba sai lokacin da aka saka a kabari, sannan jawabai za su dawo. Shine wannan sahabi yake tambayar annabi, saboda irin gani da yake da yadda kabari yake, suke ce a yannan yanayin za a dawo da hankalinmu kamar yadda muke a duniya a cikin kabari? Sai annabi ya kalle sai ya ce, "Na'am, ka hay'atika al'an." Warai da gaske, kamar yadda kake ganin kana zaune haka, kana ji kana gani, to haka za ka same ka cikin kabari, kana ji kana gani, in ji manzo Allah. To a nan bari mu tattauna wata matsala a nan. Shin mamata, mutumin da ya mutu yana iya jin abin da marayayyu ke tattaunawa? Wata ta taba kira na ta mun wannan tambaya, wai cewa idan mutum ya mutu, in ana masa wankan gawa yana ji, in ana ɗaukansa makara ana kai shi yana ji. Shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba? A'a, to ai hujja ake so a kawo. Eh, in ka ce suna ji, kana buƙatar ka kawo dalili ko? In ka ce ba sa ji, dalili. To sai mu ce maka akwai saɓani tsakanin malamai. Akwai saɓani tsakanin wa malamai. Wasu malaman sun ce suna ji. Suka ce dalilin da yake tabbatar da suna ji shine, suka ce dalili na farko, sadda aka yi yaƙin Badar, da aka yi yaƙin Badar an kashe mushrikai da dama, aka bar gawawakinsu a Badar tsawon kwana 3. Annabi ya dawo ta wajen da sauran sahabbansa, ya zo daidai setin gawawakinsu, sai ya ce, "Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan?" Yanzu kun Kun samu abin da Allah ya muku alkawari, kun ga ya zama gaskiya ko bai zama gaskiya ba? Annabi ya sake daga murya ya ce ya zama gaskiya ko bai zama gaskiya ba? Sai Sayyidina Umar sai ya kalli manzo Allah ya ce ya Rasulullah, wayannan ai sun riga sun mutu, sun zama gawa, suna ji ne kake ta wannan jawabi? Annabi ya ce sun ma fi ka jin abin da nake faɗa. Ya ce wala sun fi ka jin abin da nake faɗa. Ya suka ce wannan shine dalilin su da yake tabbatar da cewa mamata suna iya jin tattaunawan rayayyu. An fahimta? Suka ce wannan shine dalilin su na farko. Suka ce dalilin su na biyu shine wannan hadisin da annabi ya faɗa cewa suna jin takun takalman masu komawa gida. An fahimta? To suka ce wannan shine dalilin su. Kamar Shekul Islam bin Taimiyya, wanda ita ce ra'ayinsa. Haka nan da wasu ɓangare na wasu malamai irin su Ibn Kasir da irin su Hafiz bin Rajab, a yayin da ya kawo jawabinsa cikin Ahwalul Qubur, shi ko Ibn Kasir ya kawo a ƙarƙashin tafsirinsa, Ibn Taymiyyah kawo ta cikin Majmu'ul Fatawa, cewa dalili tabbas mamata na jin tattaunawan wa rayayyu. Amma wasu sun ce a'a, ba haka ba ne, kamar irin suna na Aisha radiyallahu anha da irin su wasu ɓangare na Hanafiya. Sai suka ce wannan ma jiya, wato maganar da annabi ya wannan kafiran a Badar, har ya ce wa Umar sun ma fi ka jin abin da nake faɗa, suka ce wannan khususiyya ce ta manzo Allah, mu'jiza ce Allah ya sanar da shi. Ɗaya kenan ko? Amma wasu sun yi martani sun ce ba dalili akan haka. Suka ce dalili na biyu, Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai baka iya jiyar da wanda suke cikin kabari. Haka ne? Wa ma anta tusmi'ul mauta ko? Ma anta bi musmi'in man fil qubur, baka iya jiyar da wanda suke cikin kabari. Suka ce wannan shine dalilin su. Ibn Taymiyyah sai ya ce wannan jiyar wanda ake cewa ma anta bi musmi'in man fil qubur, ai wato ji na karɓa ne, ba wai ji ne na wai ba sa ji ba. A'a, ka gaya musu gaskiya yanzu ba za su iya ji su karɓa ba tunda suna kabari. Shine abin da shi kuma Ibn Taymiyyah mai da martani a kai. Sai suka kawo dalilai suke cewa yana iya yiwuwa lokaci bayan lokaci su ji, amma ba wai ji na gaba ɗaya ba. Shine jawaban. Ita kuma na Aisha ta kafa hujja ne da wancan aya cewa wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, cewa mamata ba za su ji ba. Su kuma wancan suka ƙara kawo dalili suka ce to ba ga annabi ya ce in ka shiga makaranta kabarta ka ce assalamu alaikum ahli daril menene ahli diyar ko min almuslimin wal mu'minin ko, Allah ya ce ana suna jin ka. Sai suka ce to hatta wannan hadisin ba da yake cewa suna jin abin da takun takalman mutane za su koma gida, wannan yana nufin farkon aje su a cikin kabari ne. Ya ce wannan normal ne, amma bayan wannan wai mamaci ya ji wani abu baya iya ji. To ala ya wannan shine dai wasu jawaban da wasu jawabai da ba za su iya kawowa baki ba, zan iya kawo su baki ɗaya ba, amma me wannan wani haske ne ciki. Kenan yana nufin cewa mamata suna iya ji ne a sadda suke kabarinsu, amma bayan mutum ya mutu yanzu ba abin da zai ji. Ma'ana da zaka taba jikin ka karce shi ba zai ji komai ba. An fahimta? Ba zai ji komai ba. Ka karce shi ba zai ji komai ba, saboda bai da rai. To wanda ya suma, to wannan ma ba kanin mutuwa kenan ko? Wanda ya suma yana jin jawabi? Eh? In ka taba shi yana ji? Ba ya ji ai. Kai ba ma suma ba, wanda ya dogon bacci yana jin ka? Irin mai nauyin baccin nan, wani ma ka dinga bugun shi ma sai ka mai bugu mai ƙarfi zai ji ka.